Ya labarin mutumin ne? Yau na ga bai shigo ba.
Mutumin mu waye da yake nan?
TJ mana.
Ok, ka gani ma yana son tambaye ka, amma chatin nan gaba ɗaya ya mantar da ni.
To, wa sani ko any moment watakila zai iya zuwa.
Ya, ba laifi.
Maza. Suna nan ne?
Wallahi.
Ya dai mutumin, ka zo ka zauna ka yi shiru ne?
Wallahi abokina, sauro suna nema su kashe ni a ɗaki.
Kashe ka?
Wallahi, ka san sauro, sauro, wai sauro, yadda ka san kuda ne, zuma ne. Ka ga girman sauro? Wallahi sauro na so su kashe ni, zazzaɓi kamar zai kashe ni. Na gaji wallahi.
Kai baba, yanzu ai kai ya waye.
Haba ne.
Ga mosquito, gidan sauro. Kasuwa kawai za ka yi ka je ka ce a baka gidan sauro kawai.
Sauron dama suna da gida?
A baka sani ba. Ka je ka nemi gidan sauro.
Kuka bar ni sauro na nema ya kashe ni. Me kun ku fara mini?
Ka je kawai ka ce a baka gidan sauro. Ka zo ka ɗaura kawai ka.
Kuna ƙoƙarin kashe ni?
To gashi yau an gaya ma ai.
Kun ga tafiya na. Ni yau in Allah da sai na nemi gidan sauro.
A dawo lafiya. Allah ya kiyaye.
Yau dai na huta, zan yi kwanciya na cikin farin ciki.
Da ne kake ta jan mu da sauri ne kan?
Ka ce in sai gidan sauro. Na siya na sa musu. Sauro suna nema su kashe ni abu. Ka duba inda.
Bayan ka makala gidan sauron.
Ka zo, ku zo, ku zo.
Kawai mu kalla, mu je kawai.
Ku zo, ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Abokina, ka ga yadda na musu gidansu ma sun je har sun bi ni ɗaki sun tafi. An ci siya musu gida, na siya musu gida, na sa musu. Maimakon su shiga gidansu, sun zo suna takura ni a ɗaki.